Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na uku. Sanya asbahi ne ya ratsa Alhaji Tahir ya farka daga bacci. A gigice miƙe zaune ya shiga kalle-kalle, can ya hango ta ƙuryar gado tana ta latsa-latsa a waya. Ya saki murmushi tare da mamakin irin baccin da ya mai nauyi, wanda har gari ya fara wayewa, ya ce cikin muryar bacci, "Ashe gari ya waye? Na yi mamaki irin wannan baccin da nai, duk da dai na san cewa ina tare da gajiya, amma ban yi zaton zai ɗauke ni irin haka ba. Gashi na yi missing ɗinki, amma ba damuwa, yau ma rana ce, don na san kina tare da ni, ba za ki tafi ba." Alhaji kenan. Ka san kowace rana da irinta da kuma irin abubuwan da mutum ya tsara wa rayuwarsa. Ni kuma nawa a tsare yake, zan tafi yanzu. Dama ina jira ne ka farka daga barci, na yi maka sallama. Sai ka ƙara sanya mana ranar da za mu ƙara haɗuwa domin ka riga ka yi losing jiya. Me yasa za ki min haka? Ki yarda ki kasance tare da ni yau. Duk da dai ni ma ina da ayyuka da dama a gabana wanda nake tunanin ƙarfe 8 na safe nan zan fita. Amma me zai hana zuwa dare mu ƙara haɗuwa? Zan yi nazari zuwa anjima ko in ce kafin yamma. Duk abin da na yanke zan sanar maka. To ba damuwa, hakan ma yayi. Bari na yi sallah sai na sallame ki ko? Ok, ba damuwa, ina jiran ka, sai dai kar ka ɗauki lokaci saboda akwai abubuwan da na tsara wanda nake son na yi su akan lokaci. Yanzu nan zan fito. Ya miƙe ya shiga cikin toilet, ita kuma ta tattaro kayanta ga baki ɗaya ta fito falo. Ta zauna ta kunna TV tana kallon tashar Arewa da suke gabatar da shirin Gari Ya Waye a wannan lokacin. Duk da kallo take yi amma hankalinta yana gare shi, sai da ya ɗauki minti 20 kafin ya gama kintsawa ya fito yana mai gyara mazaunin hula a kansa. Ab, na manta, bari na shiga na ɗauko miki kuɗi ko? Bata ce masa komai ba, yana shiga ta miƙe da sauri ta bayansa tana leƙe don ta ga a ina ne zai ɗauko kuɗin. Abin da kai can sai dai bata hango komai ba, kasantuwar ƙofar bedroom ɗin babu gap ɗin da za ta iya hango abin da ke wakana a ciki. Tsaki ta ja ta dawo ta zauna tana zancen zuci. Tabbas dole na yi ƙoƙari na dawo ko da ba yau ba. Ba na so na ƙara ɗaukar wani lokaci ba tare da na samu wannan lu'ulu'un ba. Ya dawo ya miƙa mata bandar ɗin kuɗi wanda ya kama 50,000. Ta amsa ta yi masa godiya, ta miƙe ta sanya kuɗin a cikin jaka ta wuce. Alhaji Tahir ya dakatar da ita da cewa, da kin jira mun karya ko in ce da kin jira mun fita tare sai mu biya mu yi breakfast a restaurant, daga nan kuma sai ki wuce. Kar ka damu, ni ba ma'abociyar yin breakfast da wurwuri bace ba. Maybe zan iya kaiwa ƙarfe 11 kafin na ci wani abu. Shi yasa jikinki luwai-luwai, daga ganin ki kina maintaining abinci. Alhaji kenan. Ai ko dan saboda irin ku dole mu gyara jikinmu domin da shi ne muke ado har ku yaba. Ƙwarai kuwa na yarda da zancen ki, sai na ji ki, amma ki tabbatar da cewa kin yanke hukunci zuwa yamma kafin lokaci ya ƙure domin in sa rai ko kuma kar na sa rai. A rubuce yake, kar ka wani damu. Ta faɗa tana dariya sai ta fice. Ya fita ya bi ta da kallo cike da sha'awa da kwaɗaituwar kasancewa tare da ita. Tana fita ta samu taxi ta hau, ta wuce hotel ɗin da ta sauka. Wadda ta shiga wanka ta fara yi kafin nan ta samu ta sauya ƙananan kaya sai ta kwanta a kan gado. Ta shiga karanta wata wasiƙar jakin. Duk nazarinta ya ƙare akan menene za ta gudanar nan gaba. Tana son ta yi komai ita kaɗai ba tare da taimakon kowa ba. A duniya daga kanta babu wani mahaluki da ta yarda da shi saboda mutum mugu ne, ka masa fari sai ya yi maka baƙi. Haka ta yi ta tunani daban-daban, damuwarta yanzu bai wuce ta koma gidan Alhaji Tahir ba ta samu wannan ɓallin lu'u-lu'u wanda tana samu za ta dawo Kaduna ta ɗaura ɗamarar zuwa Kano. A haka bacci ya ɗauke ta cike da tunanin iri-iri wanda ya sanya ko yunwa ba ta ji. Wadda ta farka daga bacci lokaci ya ƙure domin ƙarfe 1:30 na rana. Wanka ta kuma yi kafin ta kira room service suka turo mata abinci. Sai a wannan lokacin ne ma yunwa ta fara damunta. Bayan ta gama ta kwanta ta shiga tunanin iyayenta wanda take da yaƙinin ba sa farin ciki da halin da take ciki a yanzu. Sai dai ba ta da yadda za ta yi don hakan ya zame mata dole. Sai ta rantsa ido tana jin wani abu ya tokare mata ƙahon zuciyarta. Tana jin zafi yana taso mata har zuwa maƙoshi. A wannan lokacin giya kawai take buƙata ta sha wanda zai mantar da ita komai, sai dai babu a tare da ita. Bina idon ta ya rufe, ta manta cewar duk wanda ya tsinci kansa a cikin mummunan hali bai wuce ya koma ga Allah ba, ya kuma fawwala wa Allah lamarinsa. Ya dage da addu'a don ya samu waraka da maslaha. Ta manta da cewa Allah shi ke ɗaura wa bawa duk wani jarabawa don ya gwada imaninsa, kuma shi ke yaye dukkan damuwa in har mutum ya dogara gare sa. A ƙaramin tunaninta shan giyar shine zai mantar da ita komai, wanda a zahirin gaskiya a ɓata take ƙara tusa kanta. Sai ta miƙe ta zauna ta jingina da bayanta, ta shiga rera kuka tare da barbaza gashinta kamar mahaukaciya. Ta ɗauki tsayin lokaci a wannan yanayi kamar wacce ta samu gushewar hankali na wucin gadi. Lokaci zuwa lokaci take tsintar kanta a irin wannan hali, sai dai mafitar ta guda ɗaya ce take hange, wanda in har bata cika wannan burin ba, tana ganin ba ta da sauran wani amfani a rayuwarta. Duk da akwai hatsarurruka a ciki, amma gani take yi abubuwa ne masu sauƙi za ta iya fidda kanta. Haka ta koma ta kwanta har bacci ɓarawo ya kuma ɗauke ta. Bayan sallar la'asar tana tashi ta tura wa Alhaji Tahir text kamar haka: "Haɗuwar mu zai yi wahala yau, sai dai mu Mu tara a gobe insha Allah. Kasantuwar ina da wani abu da zan yi mai muhimmanci. Ta tura masa a lokacin yana zaune a ofis ɗinsa tare da wani client ɗinsa, sai ya ji message ya shigo ya duba. Yana ganin ita ce ɗan saki murmushi tunda ya karanta zuciyarsa bata yi masa daɗi ba. Ya so yau ya kasance tare da ita, amma kuma ba zai so ya takura mata ba, zai jira ta har zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Sai ya tura mata da saƙon, babu damuwa, ina sauraron ki kuma ni mai jiran ki ne a kowane lokaci. Ko da ta karanta bata wani damu ba, sai ta ci gaba da harkokin da ke gabanta. Washe gari ya kama ranar Juma'a ne da misalin 12 na rana. Ta tashi ta kimtsa ta gama haɗa kayanta gaba ɗaya don tana da yaƙinin komawa a yau ko dare ne za ta bar Abuja a ranar. Bayan ta gama ta zauna tana tsimayen zuwan lokacin sallar la'asar, dan a lokacin take so ta haɗu da Alhaji Tahir, kuma dukkanin burinta a kansa tana son ta cika shi a yau. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ta shirya cikin atamfa dogon riga ɗinkin buba. Ta yane kanta da gyale ta kimtsa sai ta wuce gidan Alhaji Tahir. Duk da bata sanar da shi tana zuwa ba, amma tana da yaƙinin za ta same shi a gida. Kasantuwar ranar Juma'a ana tashi aiki da wuri. Tana isa mai gadi ya buɗe mata ta shiga, sai ta ga motocin shi a farfajiyar gidan wanda ya tabbatar mata da yana nan. Sai ta kutsa kai cikin falon da sallama ta same shi zaune bisa kushin. Yana hira da wani mutum da ke gurfane a gabansa da alama ma'aikacinsa ne. Alhaji yana ganin ta ya washe baki sai ya kalli wannan mutumin ya ce, za ka iya tafiya domin zan gana da baƙuwa. To yallaɓai na gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu zan zo goben da wuri kamar yadda ka umarce ni. Sai ya wuce. Bina ta zauna kan kushin ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Alhaji Tahir ya murmusa ya miƙe kenan. Zai ɗauko mata ruwa sai kira ya shigo wayarsa. Ya juya ya ɗauka wayar da ke saman tebur. Ya kara a kunnensa ya wuce cikin bedroom da alama baya so ta ji abin da zai faɗa. Ganin ya shige ne yasa ta ɗauko sauran ɓallin maganin nan na jiya guda biyu. Sai ta ɗauko gorar suwan ɗin da ke saman tebur ɗin wanda an sha kusan rabi, ta san Alhaji ke sha. Da haka ta zuba maganin barcin nan a ciki, ta girgiza gorar ta mayar ta aje ta gyara komai, ta ci gaba da kallon wayarta tana sacin wani abu. Alhaji Tahir ya ɗauki kusan minti 20 yana waya kafin daga bisani ya fito ya same ta ya zauna yana mai bata haƙurin wayar da ya tare da ɗaukar gorar suwan ɗin ya kafa a bakinsa don ya jiƙa maƙoshinsa. Bina ta nuna masa babu komai, bari na ɗauko miki drink, wani kala kike so? Kar ka damu, bana jin ƙishi. Oke mu shiga daga ciki ko tausa ki ma. Abin da ya fi shi ma zan yi maka dan a shirye nake. Allah ko? Ya faɗa yana kallon ta. Ta ɗaga masa gira tana murmushi. Suna shiga ya ji kansa ya fara yi masa nauyi. A gaggauce ya rage kayan jikinsa ya rage daga shi sai vest da gajeren wando sai ya kwanta da ciki. Bina ta isa gefensa ta zauna ta karanto istighfari a zuciyarta kafin ta ɗaura hannunta duka biyun a bayansa ta shiga yi masa tausa har cikin ranta tana jin baƙin cikin abin da take yi masa, amma ba ta da mafita sai ta yi masa. Da haka ne za ta cire masa duk wani tunani a kanta ya kuma tabbatar da ita ɗin 'yar hannu ce. Alhaji ya shiga lumshe idanu a haka wani wawan bacci ya ɗauke sa. Ya shiga sauke minshari, hakan ya bawa Bina cewar tabbas barcin nasa ya yi nisa. Sai ta miƙe cikin sauri ta shiga duba duroyin ɗakin har ta isa wajen wardrobe ɗinsa. Shi ma ta bincika sai da ta ɓata lokaci sosai kafin Allah ya nuna mata wani jaka daga cikin wardrobe ɗin. An yi masa maɓoya mai kyau, da sauri ta ɗauko ta durƙusa gaban wardrobe ɗin. Ta shiga saita wasu lambobi amma bai bata damar jakar ta buɗe ba. Sai ta koma ta zauna dirshan ta shiga gwada wasu lambobin amma ba nasara. Zufa ne ya karyo mata, ta zira wa jakar ido, ga rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. Shiru ta na 'yan mintuna 3 kafin wata dabara ta faɗo mata. Ta gwada sanya alphabet ta jera sunan Tahir a aiko sai ta ji kat jakar ta buɗe. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta wanda ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Sai ta kwantar da jakar ta buɗe shi sai da gabanta ya faɗi saboda maƙudan kuɗin da suke ciki wanda ya kasance har da dollars tare da wasu takardu wanda ta tabbatar masu muhimmanci ne. Daga gefe kuma an sanya ɓallin gwal ɗin a cikin wani irin ƙaramin akwati. Ajiyar zuciya ta saki tare da kabbara a zuciyarta da yi wa Allah kirari. Sai ta yi bismillah ta kai hannu ta ɗauki akwatin sannan ta buɗe ta sanya gefen mayafinta ta ɗauki lu'ulu'un ta ɗaure shi. Sai ta mayar da akwatin mazauninsa ta gyara komai yadda ta gani ta rufe jakar nan. Ya ba da ƙat alamar ya shiga cikin ki. Sai ta miƙe ta mayar da jakar inda ta ɗauko. Ta gyara komai kafin ta dawo falo inda ta ajiye jakarta. Ta kwance gyalenta ta sanya gwal ɗin a ciki ta rufe ta dawo bedroom ta tura Alhaji Tahir ya koma rigingine ne. Ta ɗauke shi hoto a wayarta sai ta sa kai ta fito hankali kwance har ta fita wajen gate ɗin ta tare taxi ya wuce da ita hotel ɗin da ta sauka. Suna isa ta ce ya jira ta zai kai ta tashar jirgin ƙasa ne. Ba musu ya amsa mata, ta je ta kwaso kayanta ta miƙa wa ma'aikatan wajen key ɗin ɗakin da ta sauka. Dama ta biya komai tun kafin ta fita ɗazun. Sai ta fito ta shiga mota tare da kayanta ya wuce da ita. Suna isa ta samu tiket ne ta biya mai taxi ɗin kana ta shiga ciki. Ƙarfe 6:30 jirgin su ya ɗaga zuwa Kaduna.
Kaduna. Sai ƙarfe 8:30 na dare Bina suka isa Kaduna. Ta samu Napep ya ɗauko ta zuwa Tudun Wada kasuwar barci. Suna kawowa ta biya shi ta sauka, sai ta shiga motar bas ya wuce da ita gari kasuwa. Sai isa wajen ƙarfe 10 saura kwata. Ta sauka ta tsaya tana son samun abin hawa, amma ina, dare yayi, babu bas ɗin da zai je Barnawa a wannan lokacin. In ta tare masu Napep sai su ce ba za su je can ba, musamman in sun duba yanayin shigarta, don hijab ne har ƙasa ash colour da niƙab. Kuma bin hanya a dare sai a hankali saboda yayi gefen gari, sai a tare mutum a ƙwace masa abin hawa ko ma a kashe sa. A haka har ƙarfe 10 ta ƙarasa tana tsaye. Wani ɗan acaɓa ne ya tsaya a gabanta, irin masu yin aikin daren nan. Ta faɗa masa inda za ta je, sai da ya tsaya jinjina kafin daga bisani ya ce, "In za ki bani 2000 zan kai ki. Dan gaskiya hanyar sai a hankali, kuma in mun je ma sai dai na kwana wajen wani abokina da yake aiki a can saboda tsaro, ba don tsoro ba." "Mu je kawai," ta ce masa, dan ita ma ta ƙagu ta je gida. Gashi inda take a tsaye babu wani tsaro saboda ba mutane sosai. Haka ta hau suka kama hanya, da yake dare ne babu abin hawa sosai a hanyar. Shi yasa ɗan acaɓa ya samu damar tsula gudu son ransa. Wajen ƙarfe 11 saura suka isa ƙofar gidanta, ta sauka ta biya shi har da ƙarin 500. Ya amsa yana ta mata godiya ya wuce. Sufiyan da ke zaune ƙofar gida shi da Aliyu suna fira. Ya ga saukarta sai ya basar kamar bai gani ba, amma a zuciyarsa yana cewa, ita wannan ba ta tashi dawowa sai dare? Ko tsoro ba ta ji matsayinta na mace? Gaskiya da ina da halin yi mata magana da sai na ba ta shawara akan hatsarurrukan da ke cikin irin wannan tafiyar daren. Haka suka ci gaba da fira, amma rabin hankalinsa yana gunta. Bina ta buɗe gida ta shiga, kana ta rufe daga ciki ta wuce ɗakin. Shi ma ta buɗe ta shiga sai ta rufe. Ta yaye hijab ɗin gaba ɗaya ya sauka ƙasa da niƙab ɗin. Ta sake sa a ƙasa ta baje kan kafet ɗin ɗakin ta kwanta da gingine tana mai da numfashi. Ga wata baƙar yunwa da ke taso mata tun daga cikin cikinta zuwa ƙirjinta. Bayan kamar minti 10 kafin ta miƙe da ƙyar ta kunna gas. Ta ɗaura ruwan wanka, sai ta ɗauki kwaf ta zuba madara da shuga sai Lipton a ciki. Ta isa wajen ruwan ya ɗauko zafi sosai. Da yake ta bulbula wutar don yayi da sauri. Sai ta zuba a kwaf ɗin ta mai da sauran ruwan kan wuta ta dawo ta zauna. Ta ja wani guntun kek da ta siya a Abuja kan ta shiga jirgi ta soma ci da tea ɗin. Har ta gama ta ji ta ƙoshi har wani gumi take haɗowa. Zuwa lokacin ruwan ya tausa, ta miƙe ta je ta kashe gas ɗin, ta je ta juye ruwan ta wuce toilet. Wanka ta sosai ta gasa jikinta kafin ta ɗauro alwala sai ta fito. Nan da nan ta shirya sai ta samu ta rama sallar magariba da isha'i tare da yin shafa'i da wuturi. A gaggauce ta idar ta shafa addu'a sai ta cire hijab ɗin ta faɗa gado. Minti 5 bacci awon gaba da ita. Alhaji Tahir sai ƙarfe 9 dare da minti 5 ya farka. Ya tashi cikin mutuwar jiki yana murza ido saboda nauyin da suka yi masa. Ya juya gefe da gefe bai ganta ba, sai ya miƙe ya fita falo, still bata nan. Tsaki saki ya ce a ransa, ta tafi kenan. Yau ma barci ya kwafsa min. Sai ya juya ya shiga bedroom ya faɗa toilet. Ya watsa ruwa ya fito ya gabatar da sallar magarib da isha'i. Yana idarwa ya fito ya ɗauki mota ya fita zuwa cin abinci a wani restaurant. Tun kafin ya kai yake neman lambar Bina amma ya ƙi shiga. Daga bisani ya ajiye wayar yana cewa a fili, kai sai ka ce dole, ai ko ƴar gwal ce sai na haƙura babu dole. Ga mata nan da yawa a gari, ƙila ba ta da rabo ne a gona. Ya ƙare magana yana dukan siyarin motar tare da hura iska mai zafi daga bakinsa. Nan take ya ƙirƙiro wani irin wani abin da zai mantar da shi ita har ya isa wajen cin abincin. Washe gari. Sai misalin ƙarfe 8 na safe ta farka, ta miƙe da sauri ta gabatar da sallar asubahi. Kana ta idar ta zauna gefen katifa ta rabka tagumi. Tunanin zuwa Kano take yi wanda take hangen akwai babban ƙalubale da za ta fuskanta saboda gidan Alhaji Maina ya sha bamban da na saura. Dole ne ta zauna ta yi zurfin tunani a kai, ta ga ta wace hanya za ta tunkare sa. Ta san kafin ta samu nasarar ɗaukar lu'ulu'un da ke wajensa za ta ɗauki lokaci, kuma ya kamata a ce ta isa Kano a gobe, sai dai bata gama shiri ba. Ba ta da makamar kare kanta, asali ma bata san ta wace hanya za ta samu shiga gidan ba. Tun farkon bincikenta a kansa ta fara, sai dai bata samu cikakken information a kansa ba, sai ma rayuwar yaransa da ta samu bayani a kai saboda shi bai yi boko ba. Komai nasa a kidahumance yake, shi ya sanya ta fara da su Alhaji Nasir saboda su nasu lamarin da sauƙi. Alhaji Maina shahararren ɗan kasuwa ne a garin Kano kuma sananne. Yana da manyan shaguna a cikin kasuwa wanda yake ba da sarin kaya ɓangaren robobi, sannan yana da kamfani na sarrafa duwatsu wanda ake kwalliyar gini da shi. Allah ya azurta shi sosai ba tare da ilimin boko ba sai makarantar allo da yayi. Danginsa da kowa suna nan a cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Alhaji Maina mutum ne mai matuƙar tsaurin rai da son girma, bai yarda da kowa ba sai kansa. Yana da son zuciya sosai domin shi bai yarda da faɗuwa ba sai nasara. Duk kuwa abu in ya nema shan gabansa to sai ya san yadda ya danne shi ya fi ƙarfinsa. Shi yasa duk cikin abokansa babu wanda ya kai shi arziki, babu kuma wanda ake wa fadanci kamar sa.
Yana son a girmama sa. Alhaji Maina bai da yarda, shi yasa ko turakarsa matansa ba sa shiga in baya nan. Wani lokacin ma da ya gama saduwa da su zai ce su koma ɗakin su, dan ya fi so ya kwana shi kaɗai ko kuma ya gwammace ya bi kowace ɗakin ta duk mai girki. Akwai wasu sirrikansa da yawa wanda matan ba su sani ba. Shi kaɗai ke da makullin ɗakinsa, bai yarda kowa na shiga masa ba. In ko ɗakin ya yi ƙura za a gyara, ya gwammace ya kira ɗansa Mujahid su yi tare da shi. Suna gamawa ya sallame shi, shi yasa da yawan wasu abubuwansa, musamman ma'ajiyar kuɗinsa, Mujahid ne kaɗai ya sani. Sannan ma duk wasu abin da ya shafi arzikinsa Mujahid ɗin ya sani. Saboda Alhaji yana sa shi a cikin harkokinsa saboda rashin bokon da bai yi ba. Shi yasa sam ba a cutarsa saboda Mujahid ɗin yana kula da al'amuran kasuwancinsa sosai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ummu nake muku fatan alkhairi. Bismillah.